Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala azwajihi wa zurriyatihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan rana ta Asabar, wanda ya daidai da nawa ga wata, Malasa? Ga watan Jumada? Eh? 22 ga watan Jumadal Akhira, shekara ta 1447. Ahmad, yau nawa ga watan boko? Shi tunda bai ci nasu ba. Sha nawa? 13 ga watan 12, shekara ta 2025 miladiya. Kamar yadda yan uwa suka sani, wannan majalisin majalisi ne na aƙida da ɗan uwa yake karanta littafin Kitabut Tauhid. A kuma uzuri na da'awa ita su masa, ba zai samu halarta ba. A karamci kuma da girmama malamin, ba daidai ba ne ba mu yi ƙari a karatun da yake karantarwa. Shi ya kamata ya ci gaba da karatunsa. Sannan kuma sai muka ga cewa bai kamata 'yan uwa sai sun zo kuma a ce musu babu karatu su tafi ba. Sai na ce Malam Ja'far, to mu karanta wani littafi. Idan Allah ya taimake mu, a yanzu za mu karance littafin. Shi ma na aƙida ne, kuma na malamin da ya rubuta shi littafin Kitabut Tauhid ne, shine littafin Alƙawa'idul Arba'a. Wannan littafi na Alƙawa'idul Arba'a, daga cikin malaman da na karanta shi a gabansu akwai a Sheikh Ad-Daktur Ali bin Yahya Al-Haddadi. Idan ka rubuta wannan sunan Ali bin Yahya Al-Haddadi a Google za ka ga waye a Sheikh Ali bin Yahya Al-Haddadi. Ɗalibi ne na Surabi' bin Hadi Al-Madkhali, Allah yi masa rahama. Wannan littafin malam ya fara da Bismillahir Rahmanir Rahim. A bugun hannunka da yake hannunka, Ahmad, littafin ya fara daga shafi na 228 ko da bakwai haka. Ice Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai nake fara rubutun wannan littafi. As'alullah alkarima, ice ina roƙon Allah alkarim, mai yawan alkhairai, rabbal arshil azim, ubangijin al'arshi mai girma, ayyatawallaka fi dunya wal akhirah. Wannan addu'ar da malamin yake yi da tawassuli da yake yi, ba kansa yake yi wa ba, kai mai karatu yake wa. Ice duk ina roƙon wannan Ubangiji ayyatawallaka, ya jibinci lamarinka, ya zama waliyinka, fi dunya wal akhira, a duniya da lahira, ya kai mai karatu. Wa ayyaj'alaka mubarakan aina ma kunta, wa ayyaj'alaka, kuma ya sanya ka mubarakan, ai kathirul khairi, mai yawan alkhairi, aina ma kunta, duk inda ka kasance. Wa ayyaj'alaka, kuma ya sanya ka mimman iza u'tiya, daga cikin waɗanda idan aka ba su, waye yake bayarwa? Allah ne. Shakara, sai su wa Allah ashukuru. Menene ashukuru? Shine sakamakon wata ni'ima da Allah ya yi ma, kai kuma ka ƙara zage dantse wajen yi wa Allah ɗin ɗa'a. Wa idhabtuliya, kuma ya sanya ka cikin waɗanda idan aka jarrabe su, sabara, sai ya yi haƙuri. Da wannan ne ake samun girma a gurin Allah. In Allah ya yi ma ni'ima, ka yi ashukuru. Idan ya jarrabe ka, ka yi asabru. Wa idza aznaba astaghfara, ya sanya ka cikin waɗanda idan suka yi zunubi, wanda in yayi zunubi sai ya nemi gafarar Allah. To da wannan ake samun aljanna. Mala ya ce fa inna haula'i thalatha unwanu sa'ada. Ka gani?
Mala ya ce fa inna, tabbas, ha'ula'i, waɗannan, athalatha, abubuwa guda uku. Menene abubuwa guda uku? In Allah ya ma ni'ima ka yi ashukur, in ya jarrabe ka ka yi haƙuri, idan ka saba masa ka yi istighfari. Waɗannan abubuwa guda uku su ne unwanu sa'ada, su ne ginshiƙai na tsira da dacewa a duniya da lahira. Malam ya ce i'lam, ka sani ya kai mai karatu, sai ce arshadaka Allah, Allah shiryar da kai zuwa ga abin da yake daidai. Sai ce arshadaka Allahu li ta'atihi, Allah amin, Allah shiryar da kai zuwa ga yi masa da'a. Ka san yi wa Allah da'a ma sai Allah ya zaɓi ka kake iya yi masa da'a. Amma wani za ga bayanin da ya riske shi da fahimtar da Allah ya bashi duk ya fi naka, amma kuma Allah bai zaɓe shi cikin waɗanda za su yi masa ɗa'a ba. Mala ya ce, annal hanifiyata, tabbas ita alhanifiyya. Wani zai ce me alhanifiyya? Sai Mala ya ce millata Ibrahim, addinin Annabi Ibrahim, wanda aka hori manzon Allah da ya yi addinin irin na Annabi Ibrahim. Mu ma Allah ya hore mu da mu addini irin na Annabi Ibrahim, wattabi'u millata Ibrahim hanifa. An ta'budallah, to ga addinin Annabi Ibrahim yanda yake: an ta'budallah, ka bauta wa Allah, wahdahu, shi kadai, mukhlisan lahu din, mukhlisan, kana tsantsancewa da tace addini da kyautata niyya ta addininka, lahu, gare shi shi kadai. Ka bauta wa Allah kenan shi kadai kuma dan Allah din. Yace wa bidhalika amara Allahu jami'an nasi, da wannan ne Allah ya umarci mutane baki ɗayansu, wa khalaqahum laha, kuma ya halicce su dan haka ɗin, su bauta masa shi kaɗai. ‘Yan uwa, ku gane wannan. Allah fa ya yi sama da ƙasa ne, ya yi duniya da lahira ne ba don komai ba sai don a bauta masa shi kaɗai, kar a haɗa shi da abokin tarayya. Cewa Allah ya yi duniya da lahira don Annabi Muhammadu, wannan ba haka ba ne ba. Allah ya yi duniya da lahira ne don a bauta masa. Kenan Allah ya yi duniya da lahira ne don shi. Allah ya sa an gane. Saboda bautar Allah, wa ake bautawa? Allah. Kenan tun da ya yi duniya da lahira ne don a bauta masa, kenan duniyan nan da lahira da ya yi ta ne don shi. Idan ka ce ya yi ta ne don Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to ka haɗa Annabi Muhammadu da Allah, ka yi shirka. Malam ya ce kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa haka ɗin, ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa ma khalaqtu, wannan wa ma khalaqtu, kwata-kwata ban halicci aljinna mutane wal insa, aljinna aljanu, wal insa da mutane ba don wani abu, illa liya'budun, sai dan kadai su bauta mu. Kaga kasuwa da kake zuwa, da makarantar boko da kake, da noma da kaza, ba dan Allah ya ce wala tansa nasibaka minad dunya da kuma wasu nassoshi ba, da hasu za mu ce ma haramun ne ka je kasuwa malam, ka zauna kawai ka bautawa Allah, dan haka ya halicce ka. Amma sai ka ci sa'a, sai wasu nassoshi kuma suka ce a za kuma ka iya neman duniyarka, ka je ka yi bokonka, ka yi nomanka, ka yi kasuwancinka, ka yi kaza, amma fa ka sani shi dai abin da Allah yake nema a gurinka shine ka bauta masa subhanahu wa ta'ala. Malam ya ce fa'iza arabta anna Allah khalaqaka, fa'iza arabta a nan yana nufin fa'iza fahimta, idan ka fahimci cewa annallaha, shi fa Allah, khalaqaka, ya halicce ka ne, li'ibadatihi, dan ka bauta masa shi kadai. In ka fahimci wannan, to biyo ni mu tafi, kamar haka yake nufi. Sai ce fa'alam, to ka sani, annal ibadata, ita fa bautan nan, la tusamma ibadatan, Ba a kiranta a matsayin ibada illa ma'a tauhidi, sai da tauhidi. Kai ta sallah, kai ta ƙiyamun laili, kai ta sunan rawatib, kai ta azumi, kana sadaka, kana zakka, kana zuwa hajji, kana kaza, duk in baka da tauhidi tsayayye, duk wa'annan ababen da kake ba fa sunansu ibada ba, sunansu shargalli. Ka je ka yi aikin hajji bayan kana shirka, to ba sunan abin da kai aikin hajji ba, sunansa yawon tazubar. Allah ya sa ka gane. Duk ba za a kira shi da sunan ibada ba sai da me? Sai da tauhidi. Idan ka koma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya aiki wa ya aika ilal Yaman, Mu'az, ya aiki Mu'az bin Jabal ilal Yaman, ice za ka je wajen waɗansu mutane ahlu kitab, idan ka je awwalu ma tad'uhum ilaihi shahadatu Allah ilaha illallah, abinda za ka fara kiransu zuwa gare shi shine bautar Allah shi kadai, su yarda babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, kuma ni ɗan aiken Allah ne. Sai ya ce idan suka yarda da haka, sai sun yarda da haka, sannan sai ka sanar da su Allah ya wajabta musu salloli guda biyar. Kenan in ba su yarda da wancan tauhidin ba, ba ma za a yi maganar sallah ba, saboda in ma sun yi ba sunanta ibada ba, sunanta tambul da dungur-dungur. Dan mushiriki da sallar mushiriki gara tambul ɗin yara a yashi, saboda wannan abin da suke yi su halak ne, shi kuma abin da yake yi haram ne, zai kai shi wuta ya dawwama a wuta. To shine a nan wajen malam ya ce ba a kiranta bauta illa ma'a tauhidi, sai da tauhidi. Kama anna salata, kamar yadda kasancewa fa ita sallah la tusamma salatan, ba a ce mata sallah illa ma'a taharati, sai da tsarki. Yana Allah mutum bai yi alwala ba, ba shi da alwala, sai ya zo ya tsaya ya kalli gabas, ya yi takbiratul ihrami, ya ɗora hannuwa a ƙirji, ya yi du'a'ul istiftahi, ya yi isti'aza, ya yi basmala, ya karanta fatihatul kitabi, ya karanta sura, ya yi takbiratul intiqali, ya shiga cikin ruku'u, ya yi tasbihi a ruku'u, ya ƙara takbiratul intiqal, ya fito daga ruku'u, ya ƙara tsayuwa, ya tafi sujjada, ya yi sallah tas kana ganinsa. Da Allah in ya gama sai ya ce ma duk fa ba ni da alwala na yi. Za ka yadda sallah yi? Ya motsa jiki, gara wanda ya motsa jiki. Shi kam akwai littattafai 'yan ƙasa-ƙasa ma da suka ce fa huwa kafirun. Amin. Kowa mai mun gane ai. To kama haka ne mutum ya zo yana bauta Allah ba shi da tauhidi. A ka kalla mana, wani zai ce a ai dai sallah ya za a ce kuma ba za a ce mata ibada ba, ba sallah ba. Ka je hadisin musi'u salatihi da ya zo, shi ma ai ɗaya daga cikin sharaɗan sallah ya jefar shine alkhushu'u. Tsarki ma ɗaya ne daga cikin sharaɗai. To sai ya jefa shi da sharaɗin alkhushu'u, shi ya yi alwalar ya komai ya zo amma ba khushu'i, sai ya zo sallar fafafafafafafafaf ya idar, ya zo gurin manzon Allah, sai annabi ya ce farje fa salli fa innaka lam tusalli, koma ka yi sallah dan ba kai sallah ba. Kaga shi wannan sallar ba sunanta sallah ba. Ana ku ganewa? Yawwa. Malam ya ce fa iza dakhala shirku fil ibadati, idan shirka ta shiga cikin ibada fasadat, sai wannan ibada ta lalace. Kamar wanda ya tusa ne yana sallah, ko ba gane ba, ko kuma yana sallah aka ba shi cincin ya ci, kaga me ba sallah. To kama haka ibadarka take gaba ɗaya, idan kai shirka ka lalata ta. Malam ya ce kal hadafi, ka gani ko? Malam ya ce kamar hadasi ne. Me hadasi a fiqhu? In aka ce alhadath a fiqhu ana nufin fitar wani abu daga mafita guda biyu, ko ta farji ko ta dubura, ka wani abu ya fita wanda aka saba yana fita ta gurin, to hadasi ya faru, alwala ta warware. To.
To mala ya ce kal hadasi, kamar hadasi ne, iza dakhala fi taharati, in ya shiga cikin tsarki ya ɓata wannan tsarki. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah maɗaukacin sarki yake cewa: ma kana lil mushrikina ay ya'muru masajidallahi shahidina ala anfusihim bil kufri. Allah ya ce ba daidai ba ne, bai halatta ba ga mushrikai su ce za su zo wai siraya Masjidul Haram, masallacin Makka, bayan suna shaidawa kansu su arna ne. To me amfanin zuwa su ce za su yi ibada a garin Makka tunda su arna ne? Kasan suna zuwa suna mushrikai fa, suna a ya sunansa, suna hajji, suna ɗawafi, su yi kaza, su yi umara, duk suna mushrikai. Sai Allah ya ce to me amfanin haka? Ba ta kai lokaci ne. Allah ya ce ula'ika habitat a'maluhum, irin wa'annan fa la ayyukansu sun lalace, wa fin narihum khaliduna, kuma za su dawwama a cikin wuta. Malam ya ce fa iza arabta, to idan ka fuskanci wannan bayani cewa anna shirka, ita shirka, iza khalaqa ibadata, idan ta cakuɗa da ibada, afsadaha, sai ta lalata wannan ibada ɗin, wa ahbaba al'amala, ta rushe aiki, wa sara sahibuhu min al-khalidina fin nari, ma'abocin wannan shirka ɗin sai ya zama yana cikin wa'anda za su dawwama a wuta. In ka fahimci haka, to arabta, za ka fahimci cewa anna ahamma ma alaika, tabbas mafi girman abin da yake wajaba a kanka, ma'arifatu zalika, ka san wai menene shirka, don ka kiyaye ta, kar ta ɓata ma aiki, kar ka aikata ta cakuɗa aikinka, aikinka ya ɓaci, ka dawwama a wuta. Saboda ba za ka iya fahimta, ba za ka iya gujewa shirka ba sai ka san me shirka. Ba za ka iya aiki da tauhidi ba sai ka san me tauhidi. Kamar haka malam yake so ya ce mana. Malam, ai dan dai muna karatu ba ma ganewa ne, ko kuma mun gamu da malamai 'yan cori maha'inta. Amma za a ga hatta littattafan da muke karanta a ƙasar Hausa, yawancinsu duk sai sun ma wannan karatun na fiƙihu ne, amma sai sun ma wannan karatun kafin a shiga. Yanzu a Akhdari, yanzu ina ce muku awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi, wannan wani littafi ne? Akhdari, duk an san shi. To fa gaba ɗaya wannan jumlar, wannan maganar kawai take ma. Amma tunda masu karantar da Ahlarin maha'inta ne wasunsu, ba za su tsaya su yi bayani ba. Littafin Risala, in ka zo kafin ka shiga magana a cikin tsarki, abin da yake fara magana da shi kenan. Amma in ka je karanta a wajen su ce a tsallake nan, a tsallake nan, banda nan, banda nan, lizami ya fi ƙarfin bakin kaza. Ya dama tauhidi ya fi ƙarfin mushriki mana. To malam ya ce in ka fahimci haka, to yanzu za ka gane cewa ashe mafi girman abin da yake wajaba a kanka ka san shi shine wannan. La'allallaha ayyukhallisaka, wataƙila idan ka san me shirka ɗin, sai Allah ya kuɓutar da kai min hazihi shabakati, daga wannan sarƙaƙiya ta ita shirka ɗin, wahiyar shirku billah, wanda ita ce haɗa Allah da waninsa. Wa zalika bi ma'rifati arba'ati qawa'ida. Mala ya ce to wannan kuma zaka fahimta, zaka same shi ne da wasu ƙa'idoji guda huɗu. Zakaraha Allahu ta'ala fi kitabihi, wanda Allah ya ambace su a cikin littafinsa. Wannan fa muƙaddima muka yi. To yanzu za mu shiga littafin alƙawa'idul arba'a, ƙa'idoji guda huɗu. Kuma kaga malam ya ce ma Allah ne fa ya ambace su a littafinsa. Ka san Ahlus sunna baya kawo ma kayan gadon iyayensa, baya kawo ma ra'ayin malamansa, baya kawo ma maganar komai. Al'ilmu, abin da yake ilimi, ya sunansa, ƙala Allahu wa ƙala rasuluhu. Allah ya ce, manzon Allah ya ce, shine ilimi a gurin Ahlus sunna. To bari mu ji ƙa'idojin. Malai ce alƙa'idatul ula, ƙa'ida ta farko da Allah mu kiyaye, ice an ta'lama, Ka sani cewa annal kuffara, su fa kafirai, allazina qatalahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya yaƙe su. Suwaye? Kafiran Maka, kafiran Ƙuraishawa da sauransu ko? Muqirruna, su ɗin fa suna tabbatarwa, bi anna Allah ta'ala, da cewa shi fa Allah Maɗaukakin sarki, huwal khaliqur raziqu, shi ne ya yi halitta kuma shi yake azurta halitta. Kafiran Maka, mushirikan Maka, wanda annabi ya zara takobi ya yaƙe su, ya karkashe su, ya kama fursunoni a cikinsu, kai da mushirikan Yahudawa ma da annabi ya yaƙa, duk sun yadda da wannan. Kai, Farisawa masu bautar wuta ma sun yadda da wannan. Ana ku ganewa? Da annabi, Rumawa, Kiristoci sun yadda da wannan. Duk annabi da sahabbai suka zara takobi suka yaƙe su, sun yadda da cewa Allah shi ya halitta. Kana tara Kirista ko yanzu ka ce, kai wai wa ya halicci uwarka? Zai ce Allah. In ka tambayi Benjamin Netanyahu wa ya halicci ubanka, zai ce Allah. Ko ba gane ba ne ba? Duk in ka tambaye su za su ce Allah. Waye yake azurtawa? Allah. Sun yadda cewa shine muhyi, al-muhyi, al-mumitu, shi yake rayarwa, shi yake kashewa. Duk fa sun yadda. Al-mudabbiru jami'al umuri, shi yake jujjuya lamarurruka baki ɗayansu. In ka ga sama ta rikice tana rugugi da ruri, hadari ya taso, an zub da ruwa, sun fa yadda Allah ne. In suka ga wance da tana haihuwa yanzu ta zama juya, sun yadda fa Allah ne. In suka ga wane yana kan mulki yanzu Allah ya tankwabar da shi ya kawo wane, sun yadda Allahu huwal mudabbir, shi yake jujjuya al'amuran bayi. Amma duk da wannan da suka yadda da shi, walam yudkhiluhum zalika fil islam, wannan bai mai da su musulmi ba. Kaga ashe kai ma yau dan kana jin wai ai na yadda Allah ne ya halicce ni, Allah ne yake azurta ni, Allah ne yake jujjuya lamarurruka, me shi yake kashewa, shi yake rayawa, ba da wannan ake zama musulmi ba. Wani zai ce ma, ta za ka ce aina suka yadda? Sai malam ya ce, waddalilu qawluhu ta'ala, dalili akan haɗa ka faɗinsa maɗaukakin sarki, ƙul, ka gaya musu ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya gaya wa suwa? Mushrikai, arna, kafirai, su Abu Jahil. Ka gaya musu, man yarzuqukum minas sama'i, wa yake azurta ku daga sama, bi ma'ana wa yake zubar da ruwa, wal ardi, wa yake azurta ku daga ƙasa, bi ma'ana wa yake fitar da tsirrai, gwalagwalan da kuke haƙa kuna siyarwa, waye yake fitar da su? Ƙarfen da kuke haƙa ku haɗa takobi ku zo kuna yaƙar mu, waye yake fitar da su? Wa yake azurta ku daga sama da ƙasa? Ka tambaye su, an man yamliku sam'a wal absara, waye yake mallakar ji da ganin mutane, in ya ga dama sai ya tafi da shi? Wannan ba a tadabbur ba kenan? Wa man yukhrijul hayya min al mayyit, wai wa yake ciro rayayye daga matacce? Kwai ba matacce ba ne ba? Wa yake tsirar da yake cire ɗan tsako daga cikinsa? Ba ɗan tsako ba rayayye ba ne mai rai? Waye yake yin haka? Wa yukhrijul mayyita min al hayyi, waye yake cire matacce kuma daga rayayye? Wa man yudabbiru al-amra, wa yake jujjuya lamarin bayi? Allah ya ce in kai musu wannan tambayar, fa sayaquluna Allah, da sannu za su ce maka Allah ya Muhammadu. Fa qultu, in suka gaya ma haka ka ce da su, afala tattakuna, yanzu ba za ku ji tsoron wannan wanda yake wannan aikin, ku kaza ku zama musulmi, ku kaɗaita shi da bauta ba? Kaga duk sun yadda, amma har yanzu a matsayin me suke? Arna, har ma annabi ya yaƙe su ma. Wannan ka gane wannan ka'idar?
Cewa hatta mushrikan da Annabi ya yaƙa fa sun yadda da cewa Allah ne yake rayarwa, yake kashewa, shi yake azurtawa, ya tsiyata, shi yake jujjuya lamarrukan bayi. Wannan kuma shi ake ce da shi tauhidin rububiyya. To, ƙa'ida ta farko kenan. Malai ce alƙa'idatu thaniya, ƙa'ida ta biyu kuma, annahum yaquluna, su ɗin suna cewa, su suwa? Mushrikai. Ma da'awnahum, mu fa ba mu kira su ba, wa'anda muke kira su Lata da Uzza da shehuwani da kabariwani da mala'ikawa da Annabi Ibrahim da Annabi Ismail, ai duk suna roƙonsu, duk suna bauta musu. To in dai wanda ya bauta Annabi Ibrahim Allah ya mar hujumi, an ce masa arni. Annabi Ibrahim fa, Khalilullahi fa, Allah ya sa an gane, wanda ya bauta masa ya zama arni. To ya kuma wanda ya bauta wa Ibrahim na can haka? Ko ba gane ba? To, in aka yi musu magana sai su ce ma da aunahum, mu fa ba mu kira su mun roƙe su ba, wa tawajjahna ilaihim, mun maida buƙatunmu zuwa gare su ba, illa li talabil qurbati wa shafa'ati. Kawai fa mu mun yarda duk Allah ne yake yin abubuwan nan, amma kawai a matsayin su ne na su kuma manya ne, Allah yana son su, su ne za su kusanta mu zuwa ga Allah, su ne za su karɓi ceton mu zuwa ga Allah. Ai misalin kamar mutum ne yanzu, idan za ka joni wuta, za ka jono ne daga taransifoma ko kuma sai waya ta sadar da kai zuwa ga taransifoma? To kenan Allah ne taransifoma, su kuma wa'anda ake roƙa da shehuwa na su ne falwaya, su suke karɓowa daga wajen Allah, sai su ɗan sassauta ma yanda za ka karɓa, kai kuma ka jona. Haka suke faɗa in aka yi musu magana. Ko ba ku gane waye ya buga misalin nan? Na manta, ɗan tuna mu. In kai musu magana su a ai eh, su manyan bayin Allah ne, muna roƙon su ne saboda su kusanta mu zuwa ga Allah. In ka haka za su gaya ma. Ka kalli Malam Muhammad bin Abdul Wahab kamar ɗan Kano. Ice nuridu min Allah, sai su ce nuridu min Allah akai, sai su ce nuridu min Allah la minhum. Dama a gurin Allah muke nema, ba a gurin su ba. Su kawai tsani za su yi mana, iso za su yi mana, kamar wasu sakatarorin Allah muka riƙe su. Lakin bi shafa'atihim wa taqarrubi ilaihim, kawai dai da cetonsu ne da kusantarwarsu zuwa ga Allah za mu samu. Fa dalilul qurba, abin da yake nuna kuma mushrikai in an musu magana sai su faɗi wannan maganar, qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukacin sarki, wallazina takhazu min dunihi awliya'a. Allah ya ce kuma waɗannan wa'anda suke riƙa a matsayin majibinta lamarinsu koma bayan Allah, in kai musu magana, kai musu inkari, zaka ji suna cewa ma na'buduhum, mu fa ba bauta musu muke dan wani abu ba, illa liyuqarribuna, sai dan kawai su kusantar da mu ilallahi, zuwa ga Allah, zulfa, wata irin kusantarwa wadda mu ba za mu iya yi da kanmu ba. Inna Allah yahkumu bainahum, Allah ya ce Allah zai yi hukunci a tsakaninsu, fi ma hum fihi yakhtalifun, cikin abin da suke saɓani a ciki. Inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kaffa, Allah baya shiryar wanda yake tataccen maƙaryaci ne, kafiri, mushriki. Malam ya ce wa dalilu shafa'a, dalili kuma na cewa suna yin haka ne suna cewa dan neman ceto, qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukacin sarki, wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum. Allah ya ce kuma suna bauta wa wani Allah. Wannan fa bautar da Allah yake nufi, suna roƙon wani Allah. Ai Annabi ya faɗa, addu'a huwal ibada, addu'a ai ita ce haƙiƙanin ma ibada. To wa ya'buduna min dunillahi, kuma suna roƙo, suna bautar wani Allah koma bayan Allah, ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum, wanda ba zai iya cutar da su ba, zai iya amfanar da su ba, babu abin da zai iya yi musu. Idan da a ce Wa'anda suke roƙo, shehunan da suke roƙo da ƙabarurrukan da suke roƙo, da za su iya musu, za su iya cutar da wani, da tuni sun karkashe mu ko sun mai da mu bebaye mun daina magana. Amma har yanzu casa su muke, muna dakan tsaki, mai rawar banjo a kansu, kuma ba yanda suka yi, saboda ba za su iya cutar da kowa ba. Sannan kuma jahilan cikinsu, da a ce wa'anda suke roƙo za su iya amfanar da su, da sai su ringa muku installing ɗin ilimi kuna ƙure ahlus sunna, amma ba za su iya amfanar da ku komai ba. Shi yasa a unguwanmu a cikin gari wani bawan Allah ya ma mutu ma, sai su je su ringa zama a gabansa, su taru suna kai buƙatar su zuwa gurinsa. Ba fa ya haihuwa ba, ya kasa haihuwa, sai aure yake ya kasa haihuwa. Wata ran ya taho na ga faso a kafarsa, na ce wai ya kasa cire wannan fasan, amma saboda wa'annan mutanen dugogi ne, wai gurinsa suke zuwa neman buƙata. Kaga rashin hankali. To a ƙarshe ma ya ma mutu, kuma bai da ba har yanzu, matarsa mata ya aure. Wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna, an musu magana sai ka ji su suna cewa ha'ula'i shufa'auna indallah, a mu wa'annan su za su taimake mu a wajen Allah. A wa ya gaya ma? Ai ci ceto yana da sharaɗi. Sharaɗin sai Allah ya zaɓi wanda za a ceta, sai kuma ya zaɓi wanda zai yi ceta. Yanzu ba ga Allah baya zaune ba nan? Don Allah ya ga dama, duk balo kokon nan da nake, in aka je lahira sai Allah ya ce to yallaɓai, mun baka vacant na ceto, za ka ceci mutum ɗaya. Wa za ka ceta? Zai ce ceci Muhammad, sai a sa shi ya ceta. Kaga Allah ne ya zaɓe shi ya yi ceto, kuma Allah ne ya zaɓe ni nima ya cece ni. To yanzu wannan da kake cewa su za su cece ka a gurin Allah, wa ya gaya ma Allah zai ba su damar yin ceto? Sannan Allah ya ba su damar yin ceto, wa ya ce ma kai za a ba su dama su ceta? To amma mutum aka ce ma jakin garinsu ya fi shi hankali, bayan da za ka yi da shi. Ƙul, Allah ya ce to ka gaya musu ya Muhammadu, atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ardi? Yanzu Allah kuke ba labarin wani abu da bai san shi ba a ƙasa ko a sama? Yanzu kuna gaya wa Allah ne wanda za su yi ceto ga kaza? Allah ya ce subhanahu, tsarki ya tabbata a gare shi, wa ta'ala, ya ɗaukaka, amma yushrikuna, dangane da abin da suke haɗa shi da shi, subhanahu wa ta'ala. Malam Jafar, na ka sa an turo min wata takarda, an tsaya yana ina. Eh? A to me wani na sirri, ka san komai zahiri. Malam ya ce wa shafa'atu shafa'atani. Malam Hafiz, minti nawa ka ba mu? Ana yin kira? Wa shafa'atu shafa'atani. Malam ya ce to shi ma ceton kala biyu ne. Ceton da suke faɗa to ga su kala biyu ne. Shafa'atun manfiya, akwai ceto da Allah ya kore ya ce babu shi. Wa shafa'atun musbatatun, da kuma ceto wanda Allah ya tabbatar akwai shi. To bari muku wani abu a nan wajen. Za ku ji 'yan bid'a suna cewa ai 'yan wahabiyya, ahlus sunna kenan, Muhammad bin Abdul Wahab ya ce babu ceto, ba za a yi ceto ba, saboda su a wajen su ceto na shirka shine ceto. To shi kuma Muhammad bin Abdul Wahab ya ce Allah ya ce ƙarya ne, ba za a yi ba, amma ya tabbatar da ceton da Allah ya tabbatar. To su a wajen su wannan ceton da Allah ya tabbatar su ba shine ceto ba. Shi yasa suke cewa ahlus sunna ya ce ba ceto, saboda su a ceto a wajen su ka yadda wani zai zo da katuwar babbar riga mai aljihu 70,000, da aljihu yana cin mutum 70,000, zai yi lodi ya yi sahu 70,000, yana zazzagewa a aljanna ba tare da izini ba. Kai yana Allah ko wani ya isa ya zo gidanka ya sauke iyalinsa ba tare da izininka ba, sai aljannar Allah ce ta zama tuwon tishi.
To ga su kamar haka: fa shafa'atul manfiya, ceton da Allah ya kore babu shi, ma kanat tutlabu min ghairi Allah fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah. Ceton da aka neme shi a gurin wani Allah cikin abin da babu wanda yake iya yi sai Allah. Abu ne ba wanda zai iya yi sai Allah, sai ka nema a gurin wani Allah. To shine Muhammad bin Abdul Wahab ya ce ƙarya ne, saboda Allah ya ce ƙarya ne, ba wanda zai iya yi. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili kuma shine faɗin Allah: ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatu wala shafa'a. Allah ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ciyar daga abin da muka azurta ku tun kafin wani yini ya zo, yinin da alaƙar wane da wane ba za ta iya yi masa amfani ba, wala shafa'a, kuma ba wani da ya isa ya ceci wani. To kaga anan wani ceto ne? Ce ba ceton da Allah bai yadda da shi ba. Ceton da yake ya tabbata za a yi, Allah ya yadda ka yi ceto kuma ya yadda ka ceci wani, to ba shi ne ake magana ba. Ceton da wai kawai kun yi appointment da wani wai zai cece ka, bai isa ba. Allah ya ce wal kafiruna humuz zalimuna, kafirai ai su ne tatattun azzalimai. Malam ya ce wa shafa'atu al musbata, ceto kuma tabbatacce, hiya allati tutlabu min Allah, shine ceton da aka nema a gurin Allah, fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah, cikin abin da ba wanda yake iya yin sa sai Allah. Wa shafi'u mukramun, wanda aka ba wa dama ya yi ceton, Allah ya ba shi dama ne don girmama shi bi shafa'ati, da wannan ceto da ya ba shi. Allah yana so ya girmama ka, sai ya baka damar ka yi ceto. Sai malam ya ƙara cewa wal mashfu'u lahu, shi kuma wanda za a yi ceton dan shi a cece shi, man radiya Allahu amalahu ba'da al-izni, shine wanda Allah ya yarda da aikinsa bayan ya yi izini a cece shi. Kama ƙala ta'ala, kamar da Allah yake faɗa: man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Man, waye, za wannan wanda allazi yashfa'u zai yi ceto indahu a gaban Allah. Kamar Allah yana nufin waye ya isa ya ceci wani a gaban Allah illa bi iznihi, in ba Allah ya yi izini ba. Sai Allah ya wanda zai yi ceton izini kuma ya yi izini a ceci wani. Ana ganewa kuwa? Yawwa. Alƙa'idatu thalitha, ƙa'ida ta uku: annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama zahara ala unasin mutafarriqina fi ibadatihim. Daga cikin ƙa'idar da zaka gane shine shi Annabi sallallahu alaihi wa sallama zahara, ya bayyana ne, ai bu'itha, an aiko shi ne, ala unafin, ai ila unafin, zuwa ga waɗansu mutane, mutafarriqina fi ibadatihim, wanda suka karkasu a cikin ibadarsu. Mushirkan da Annabi ya yaƙa, karkazaci ko abu ɗaya suke bautawa. A kowa akwai abin da yake bautawa. Wani yana bautawa Lata, wani yana bautawa Uzza, wani yana bautawa mala'iku, wani yana bautawa Annabi Ibrahim, wani Annabi Ismail, wani bishiya ma yake bautawa, wani kaza. Malaminmu a Sheikh Ali bin Yahya al-Haddadi ya ce akwai wa'anda aka samu ma yanzu har farjin mace suke bautawa, su shine wai abun bautarsu. Wasu suna bautawa kabari, wasu suna bautawa shehu. Eh, ka gane? Amin. An ce dan Allah a daina faɗa sunan, to shi kenan za mu ba da adres. Minhum man ya'budu mala'ika, a cikin su akwai wanda yake bauta mala'ika. Wa minhum man ya'budu al-anbiya, a cikin su akwai mai bautawa annabawa, was-salihina, anbiya'a kamar Annabi Isma'ila da Annabi Ibrahim, was-salihina kamar Lata, bayin mutanen kirki. Wa minhum man ya'budu al-ashjara, a cikin su akwai masu bautawa bishiyu, wal al-ashjara wal ahjara, akwai kuma masu bautawa duwatsu. Wa minhum man ya'budu shamsa, Akwai masu bautar rana, wal qamara, akwai masu bautar wata. Wa qatalahum Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, kuma annabi ya yaƙe su, wa lam yufarriq bainahum, bai bambance tsakani ba, gaba ɗaya ya haɗe su cewa mushrikai ne. To saboda haka kai ma wanda ya bauta Tijani, wanda ya bauta wa Inyasi, wanda ya bauta wa fadar bege, wanda ya bauta wa Ɗayir Bauchi, duk ka haɗe su guri guda. Ba bata muka yi mu za mu ɗau makami mu yaƙe su ba, amma kadai su sake mu kafa gwamnatin musulunci suna wannan aikin. Malam ya ce, wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili akan haka faɗin Allah maɗaukacin sarki, wa qatiluhum hatta la takuna fitnatu wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Ku yaƙe su har a daina yi haɗa Allah da waninsa, a daina shirka, ya zama addini gaba ɗaya na Allah ne. To irin wa'annan ayoyin ‘yan Boko Haram suke fassara ba daidai ba, sai su ta kashe mutane. Cewa ku yaƙe su ba ana nufin ɗaiɗaikunku kawai ku ɗauki makamai ha kawai ku ji kuna kashe mutane ba, haka ake nufi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadi, ya canja da hannunsa. Malamin mu ash-Sheikh Ali bin Yahya al-Haddadi yake cewa wannan aikin shugabanni ne. Shugabanni ice mana ba ku gani ba lokacin da annabi ya rasu, Sayyidina Abubakar ya zama shugaba, ba wasu duk sun yi ridda ba, sun fita daga musulunci, me hukuncin su? Ba a karkashe su ba? Muka ce ice amma kun ga sahabbai kowa ya ɗau takobi ya bi su yana kashewa. Muka ce a ice ba dawowa suka yi wajen Sayyidina Abubakar ba a matsayinsa na shugaba, shine ya tashi runduna a ƙarƙashin shugabancinsa aka yaƙe su. To ai yanzu ba mu da gwamnatin musulunci, shikenan, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Har sai mu jira har a kafa gwamnatin musulunci a kira mu hayya ilal jihad, hayya malam, sai kaga mazaje sun fito, wanda suka ɓuya kuma ni za a tura ina bi gida gida. Amin. Malam ya ce wa dalilu shamsi wal qamari, dalili dangane da bautar rana da wata, qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, wa min ayatihi al-lailu wan naharu wash-shamsu wal qamar. Allah ya ce daga cikin alamomin samuwar Allah akwai rana da wata da dare da yini. La tasjudu lishamsi, kada ku ringa sujada wa rana, wala lil qamari ko wata, wasjudu lillahi, ku ringa sujada wa Allah shi kadai, allazi khalaqahunna, wanda ya halicce su baki ɗayan su, in kuntum iyyahu ta'budun, in dai Allah kuke bautawa. Wa dalilul mala'ikati, dalili kuma na bautar mala'iku, qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ika aya kuma da kuma ranar da Allah zai tashe su gaba ɗaya, masu bautar da wa'anda ake bautawa, sannan sai Allah ya ce da mala'iku, a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun, wa'annan taron mashirkan ku suke bautawa ya ku mala'iku? Qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim. Sai su ce, mala'iku su ce, tsarki ya tabbata a gare ka Allah, kai ne majibincin lamarinmu ba su ba, babu ruwanmu da su. Bal kanu ya'buduna aljinna, ya Allah, aljanu suka ringa bauta, suna ciwo mu suke bautawa. Aktharuhum bihim mu'minun, yawancinsu da aljanu suke imani. Wa dalilul anbiya, dalili da yake nuna akwai masu bautar annabawa, qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam. Tsiye kenan Allah zai wa annabi Isa tsiye ranar alkiyama. Allah ya ce, tuna ya Muhammadu lokacin da Allah zai ce da annabi Isa, ya kai Isa ɗan Maryam. Ka kalli fa, saboda lokacin za a ja kunna annabi gayan sunansa, kuma aka faɗo sunan mahaifiyarsa. Ya Isa ibn Maryam, a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahayn min dunillah? Kai ne ka ce wa mutane su riƙe ka abun bauta Kai da mahaifiyarka ba Allah ba. Qala subhanak. Kaga mala'iku ma haka suka faɗa ko? Shi ma Annabi Isa sai ce tsarki ya tabbata a gare ka, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin. Ai ba daidai ba ne a kaina na faɗi abin da bani da haƙƙi a cikinsa. In kuntu qultuhu faqad alimta. Idan na faɗa musu haka, Allah ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi, Allah ka san abin da yake ɓoye dangane da ni. Wala a'lamu ma fi nafsika, ni ko ban san abin da yake ɓoye dangane da kai ba. Innaka anta allamul ghuyub, Allah kai ne masanin gaibu, na faɗa ka sani. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah maɗaukakin sarki, wala ya'murakum an tattakhidhul mala'ikata wan nabiyina arbaba. Baya umarta ku kurki mala'iku da annabawa a matsayin ababen bauta. A ya'murukum bil kufri ba'da id antum muslimun? Dan sai Allah ya umarce ku da kafirci bayan da ku musulmi ne. Kun ga ashe wannan aikin kafirci ne. Wa dalilu salihina, dalili na bautar salihan bayi, qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, ulaika allazina yad'una, ulaika allazina yad'una, ulaika allazina yad'una yabtaguna ila rabbihimul wasila. Ulaika, kun ga waɗannan, allazina yad'una, waɗanda suke kira, to su kansu waɗanda suke kira ɗin, yabtaguna ila rabbihimul wasila, su ma fa suna neman kusanci ne zuwa ga ubangijinsu. Ayyuhum aqrabu, to yanzu wane ne a tsakaninsu yafi kusa da daidai? Wa yarjuna rahmatahu, kuma su waye yafi burin rahamar Allah a cikinsu? Wa yakhafuna azabahu, waye a cikinsu kuma yake tsoron azabar Allah? Tsakanin wa'anda ake roƙo, su kansu su kuma suna roƙon Allah ne, suna neman kusancin Allah, kai kuma ka tafi kana neman kusancinsu. Allah ya ce to da kai da su waye ɓatacce, waye ya dace da rahamar Allah, waye akan daidai? Kaga kamar labarin Wali ɗan Nasiru kenan. Wai an taho wali, shehu ya ce mar ka ringa kira na, kakka sake ka kira Allah. Kawai suka bi ta kan teku ana taka ruwa ana tafiya duk duk ba nutse ba, ana ta tafiya yana kiran shehu, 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 shehu. Wai can kawai sai shedan ya ce ma kai da Allah can, shi yana kiran Allah, kai kuma ya saka kana kiransa, ba kamar nan ba ne ba. Kai ma da Allah kira Allah, karɓi da shi. Kawai yana kiran Allah sai dirim sai ya limi. Kawai shehu ina tafiya dip dip, kawai ya juya sai ya ga muridinsa baya nan, kawai yana zura hannunsa, eh, sai ya tsamo shi, yace kai ya aka yi haka ne? Yace ai shedan ne yazo yace min wai kaza kaza kaza, shine na daina kiran ka na kira Allah shine. Sai yace ban ce ma kar ka kira Allah ba ka kira ni. Sai ya ci gaba da kiran shehu shehu, sai aka ci gaba da tafiya akan ruwa. Kaga a nan wajen wato Allah ma ba zai iya ba sai shehu. Eh, shi matsayinsa bai kai ya kira Allah. Ka gani, kaga ya jono wuta daga transformer ke. Yawwa, ka kuna ganewa. Amin. Kaga ko dole gidansu ya babbaki ai ko? Eh. Allah ya ce inna azaba rabbika kana mahdura. Wa dalilul ashjari wal ahjari, dalili da yake nuna suna bautar bishiyu da duwatsu, qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, afara'aytumul lata wal uzza wa manata thalithata al ukhra. Allah ya ce yanzu baka gani ba Allata da suke bauta, wal uzza da uzza, wa manata thalithata al ukhra, da manata ta ukun ita ma ɗayar da suke bauta. Wannan Allat da Uzza gumaka ne suka yi na wa'annan mutane, salihan bayi ne asali suke bauta wannan. Wasu malamai sun ce dutse ne aka ajiye a wajen kabarinsa, wani malamai sun ce kabarin ne suke bautawa. Malamai dai sun tattauna a kai. Malam ya ce wa hadisu Abi Waqidin Laifi, da hadisin Abu Waqidin Laifi radiyallahu an, Allah ya ƙara yarda da shi, kala ice kharajna ma'an nabi sallallahu alaihi wa sallam, mun fita tare da manzo Allah tsira da aminci su tabbata gare shi, ila Hunainin, zuwa ga yaƙin Hunain. Ba zan yi bayanin yaƙin Hunain ba, ɗalibin alfusul ya san shi. Wa nahnu hudatha wa ahdin bi kufrin, ice lokacin ba mu daɗe da barin kafirci ba, nusa babban shiga musulunci. Yace walil mushrikina sidratun.
Kuma mushrikai suna da wata bishiyar magarya, ya'kufuna indaha, wanda suke dukufa a gindin wannan bishiya suna bauta mata. Wa yanuquna, suna ratayawa, biha, akan wannan bishiya, aslihatahum, makamansu na yaƙi. Sai a zo a rarrataya mata, wai ita ce za ta sa, za ta yi karama, ta sa wa makaman karama, saboda in an je yaƙi a yi nasara, tana sa wa makaman albarka. Allah ya sa an gane. Ita wannan bishiyar haka suke yi. Faƙala a yuqalu laha zatu anwa, wannan bishiyar ana ce mata zatu anwa, ma'abociyar rataya, saboda ana mata rataye rataye. Famararna bi sidratin, mu ma muna cikin ɗabi'a za mu je yaƙin Hunain, kawai sai muka biyo ta wajen wata bishiyar magarya. Faƙulna, sai muka ce, ya Rasulallahi, ya ɗan aiken Allah, ij'al lana zata anwabin, mu ma ka sa mana bishiya ma'abociyar rataya, muna neman albarkata, kama lahum zatu anwat, kamar yadda su ma suke da irin wannan bishiya. Ko ba gane ba ne ba, yanda ake zuwa gindin kabari ana neman albarkarsa, yanda ake neman albarka wannan bishiyar, mu ma a samu mana wanda za mu ringa neman albarka. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ce, Allahu akbar, innaha as-sunan. Annabi ya ce Allahu akbar, abu ya baka mamaki kenan. Yace innaha sunan, hanya ce, ɗabi'a ce ta kamar wato ɗabi'a ce ta wanda bai fahimci addini ba. Qultum, kun faɗa, wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina yake hannunsa, kama qalat banu Isra'ila li Musa, irin maganar da banu Isra'ila suka gaya wa Musa. Wace irin magana ce? Ij'al lana ilahan kama lahum aliha, ka sanya mana wani Allah kamar yadda su ma suke da Allah, gunki da suke bauta, mu ma ka samu mana gunkin da za mu bauta. Ashe ka je kana neman albarkar wani kabari, ko ka nemi albarkar wata bishiya, ko ka nemi albarkar wani mutum, ka riƙe shi a matsayin Allah ne, kamar yadda banu Isra'ila suka ce da Annabi Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Wannan kabar haffa fadar bege, wai fadar bege fa, ƙudugun jahili ne fa, mushriki, wai shi yake zuwa kabarinsa wai ana neman albarkarsa, wai fadar bege. Billahi azimu, bari in gaya ma, da ka ji waƙar fadar bege ta minti 1, gara ka ji Hamisu Breaker na awa 48. Allah kuwa ma, me Hamisu Breaker yake ne? Kawai waƙar sa yake ta soyayya, ina son ki, kina so na, kawai duk ciki. Shi ko wannan babbaƙin mushriki ne fa, baya fa baiti guda uku ba ba shirka baya yi. Allah ice, qala innakum qaumun tajhalun. Annabi Musa ya ce amma ku dai tatattun jahilai ne. Kaga shi wannan yake nuna ba koyaushe ake sanyi sanyi ba. In kaga za a yi wa tauhidi ta'addanci, kuma kawo mutane bayani a karan farko, tunda shi ma Annabi Musa ai yawa banu Isra'ila bayani a karan farko, duk da haka sana so su fada shirka, zaka ci mutuncin su ka ce amma ku jahilai ne marasa mutunci wallahi. Ni za ku kalla ku ce ij'al lana ilahan kama lahum aliha, dan ma Annabi Musa bai naushi wani ba ya mutu wallahi. Alqa'idatu rabi'a, ƙa'ida ta huɗu. Mala Allah ya sa mana albarka a zaman nan, littafi guda fa gashi za mu karance littafi guda. Alqa'idatu rabi'a, ƙa'ida ta huɗu, ta a nan fa za a rugurguzo ta. Malaminmu hafizahullah wa Sheikh Ad-Daktur Ali bin Yahya Al-Haddadi ya ce idan ka kalli yanda ya jero ƙa'idojin, ya ce akwai hikima a ciki. Ice da wannan ƙa'idar ya sa a farko akwai rigima, amma sai ya sa ma ƙa'ida ta ɗaya da ta biyu da ta uku, ya ka fahimci abin da ake so a gaya ma tar, sai ya kama ta huɗu, sai ce ƙa'ida ta huɗu, anna mushriki zamanina, tabbas mushrikan zamaninmu, ‘yan faira da ‘yan bid'an nan da suke shirkoki muke rayuwa da su, aglazu shirkan, su suka fi mafi kaushi da girma da kaurin shirka, Min al-awwalina, fiye da na farko, fiye da su Abu Jahil. Billahi al-azim, yan faira sun fi Abu Jahil shirka, dan da haukan Abu Jahil bai taɓa cewa shi Allah ba ne, ko Fir'auna da haukansa bai taɓa cewa kowa Allah ba ne, shi dai shi Allah ne, ku kuma duk ba alloli ba ne, mabiya ne. Shi kuma ɗan faira komai Allah ne, cocilan Allah, roban nan Allah, murfinta Allah, ruwan ciki Allah, biskit ɗin nan ƙwaya nawa ne? Ƙwaya biyar, Allah biyar kenan. To kaga kyau in muka kira ɗan faira yanzu komai Allah ne ko wannan Allah ne ko? Eh, to na ɓalla shi biyu fa, Allah biyu sun dawo Allah biyu kenan. Kaga hauka. To malam ya ce anna mushriki zamanina aglabu shirkan min al-awwalina. Sai ce li annal awwalina, saboda sufa na farko, mushrikan farko, yukhlisuna lillahi, suna kadaita Allah da bauta da roƙo, fi shiddati, in suna cikin tsanani. Mushrikan zamanin Annabi ko mushrikan baya, in suna cikin masifa, kai ko Kiristocin yanzu za ka ji suna "Jesus, Jesus, Jesus." In masifa ta yi masifa za ka ji na "Oh God." An yawa ana kenan. Eh, wuya ɗaya wuya, sai a koma gurin Allah. To mushrikan farko in suna cikin masifa sai kaga ana kiran Allah. Amma wa yushrikuna firraha, amma ana cikin yalwa da jin daɗi da morewa, to lokacin ne za a ringa haɗa Allah da wani, ana haɗa Allah da wani. Su kuwa mushrikan yanzu, sai ya ce wa mushriku zamanina, su kuma mushrikan zamaninmu, shirkuhum da'imun, shirkar su fa koyaushe ne. Ana cikin masifa, shehu; ana cikin zaman lafiya, shehu. A koyaushe shirka suke. Yanzu wanda ya mutu kwanan nan yana fa cikin tsananin rashin lafiya, ko magana baya iya yi fa, shirka yake yi. Matarsa ce ta ce abin da take karanta mar ya ji daɗi: "A ya jami alkhairat, ya malja alwara, fasilni bi hablillah yura yutaqatta'u," ko la yura yataqatta'u. Shirka ce a nan kashi kashi. Aya wannan shirka ce, jami'al khairati wata shirka ce, malja alwara wata shirka ce, fasilni ila hablillah yura yataqatta'u wata shirka ce. Wannan na yi zama a kai a kuɗuban nan ma na bi ta kansa, ba mu da lokaci. Na ga su Malam Ja'far suna zazzare ni. Wa mushriku zamanina shirkuhum da'imun fi rakha'i wa shidda, a lokacin jin daɗi da lokacin tsanani kullun shirka. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili da yake nuna su mushrikan da ba sa shirka in ana zaune lafiya, akai ana cikin tsanani, sai in ana zaune lafiya, faɗin Allah maɗaukakin sarki. Allah ya ce fa iza rakibu fil fulki, shegun idan suka hau kwale-kwale. Ka san kana so ka tabbatar da ɗan adam bai da tabbas, ka raba shi da ƙasa. Kana ɗaga mutum zaka ga malam ya fara dibi-dibi. To shi isa ɗan adam in ya bar kan ƙasan nan yana kan ruwa ko akan iska, bai da tabbas. To fa idza rakibu fil fulki, in suka hau kwale-kwale, kaga yanzu ba su da tabbas ko, da'awullaha mukhlisina lahu din, sai su ringa kiran Allah shi kadai. In wani ma zai kira wulata sai su kai ba ma son haka fa, sai a kira Allah shi kadai. Amma Allah ice falamma najjahum, yayin da Allah ya tseratar da su daga ruwan nan, suka sauko aka taka ƙasa, suka tabbatar a ƙasa suke, sun taka ƙasa. Allah ice ilal barri, muka kawo su kan tsandauri, izahum yushrikun, sai kawai ka gansu suna shirka. Malam ya ce wallahu a'lam wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Littafi guda muka karanta. Allah muke roƙo ya amfanar da mu, Allah ya shiryar da mu, ya kiyaye mu daga fadawa cikin shirka, ya rayar da mu, ya karɓi mu muna tauhidi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum